Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wannan yana kashe. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Bukhari yau 17 ga watan Shawwal shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatun littafin Nabiyur Rahma na Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala. Littafin da yake magana akan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwarsa har zuwa wafatinsa, tare da bayani game da wasu darussa waɗanda za mu iya cira daga ciki. Wannan shine kusan darasi na tara bayan mun dawo daga hutun azumi. Wancan zaman da muka yi na ƙarshe mun fara magana game da kissar Ashabul Fil. Mun yi magana akan kissar, ko in ce muna tsaka da magana akan kissar, inda muka ga dalilin da ya kawo ya haifar da kissar tasu, wato samuwar sarkin Yaman wanda yake kamar gwamna ne na mutanen Habasha a nan garin Yaman, wato Abraha kenan, inda ya ƙoƙarin ya ga cewa ya gina wani gini wanda zai kawar da hankalin Larabawa daga zuwa hajji garin Makka. Rashin samun nasara haka sai ta kai shi ga ya ga cewa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ruguza wannan ɗaki mai alfarma wanda yake garin Makka. Sannan kuma mun ga za mu iya cewa mun yi kamar magana akan abin da wasu hikimomi da suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kaddara haihuwarsa ta kasance a wannan lokaci. Sannan kuma mun yi magana game da wasu hadisai ko kuma in ce wasu labarai da ake yawan labartawa game da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka faɗi cewa kusan dukkanin su duk ba su inganta ba, mun da wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda shine muka ce malamai sun ta yi tababa a kansa, amma dai zai iya kaiwa matakin inganci. Shine hadisin da wancan karan na yi tuntuɓar harshe na ce Imam Bukhari ne ya fitar da shi, amma Musnad ne Imam Ahmad ne ya fitar da shi. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin abubuwan da suka wakana lokacin haihuwarsa, cewa mahaifiyarsa ta ga wani haske yana fitowa daga gare ta. A wata riwayar kuma kamar mafarki ta yi cewa haske yana fitowa daga gare ta, wannan hasken kuma ya haskaka garin Sham. Mun faɗi me wannan hasken yake nufi, maganganun malamai akan wannan hasken, kuma sannan kuma me yasa aka ambaci Sham ba ambaci wasu garuruwa ba. Sannan kuma a cikin hadisin manzon Allah daman ya ce shi addu'ar Annabi Ibrahim ne. Mun yi maganar mecece wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim. Sannan kuma mun faɗi bisharar Annabi Isa, cewa ya aka yi zamanto bisharar Annabi Isa alaihi salam. A yau insha Allah ta'ala za dai mu dora daga inda muka tsaya game da watakila wasu hikimomi ko kuma wasu dalilai waɗanda za mu iya hasasowa na me yasa aka haife shi a nan garin Makka, ba a haife shi a wani gari ba a cikin ƙasashen Larabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata a gare mu cewa an haife shi a garin Makka lokacin Amul Fil. Akwai hikimomi da dama waɗanda za mu iya hasashen cewa watakila saboda waɗannan ne Allah ya kaddara cewa haihuwarsa ta kasance a garin Makka, ba ta kasance a wani gari ba ba garin Makka ba, tunda a tsibirin Larabawa a Jaziratul Arab akwai garuruwa da dama, ba iya gari ɗaya ba ne ba. Akwai Makka, akwai su Ta'ifa, akwai su Madina, Yathrib kenan a wancan lokacin, akwai garuruwa da dama. Amma kuma Allah sai zaɓi garin Makka domin ya kasance shi ne garin da za a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan hikimomi shine kasancewar Makka ita ce kamar headquarter Laraba a wancan lokacin ta ɓangaren siyasa da ta ɓangaren addini da kuma ɓangaren tattalin arziki. A baya sanda muke shimfiɗa mun yi maganar cewa Makka ita ce headquarter ta siyasar Larabawa domin kasancewar wurin shine kamar tsakiya.
Tsakiyar tsibirin Larabawa. Sannan kuma kabilar Qurayshawa tana ɗaya daga cikin kabilu masu ƙarfi na siyasa, domin ƙarfin su ma na siyasa har ya sa ma har ya kai su ma ga sun yarjejeniya da shugabannin duniya na wancan lokacin. Sun yi yarjejeniya da sarkin Hiraq da sarkin Rumawa, haka nan sun kuma iya kuwa yarjejeniya da sarkin Farisa wanda shine Kisra, Kisran Faris. Haka nan kuma sun yi yarjejeniya da sarkin Habasha, yarjejeniya ta kasuwanci, wanda wannan zai nuna maka ƙarfin wannan yanki ta fuskar siyasa, in dai kuwa sun iya kulla alaƙoƙi da ƙasashen duniya na wancan lokacin. Haka nan kuma mun faɗi dalilin da ta sa Makka take headquarter ta addini, sakamakon nan ne alƙiblar Larabawa, nan ne Ka'aba take, wanda wannan Ka'abar ita ce kusan ragowar addinin Annabi Ibrahim. Kuma akwai abubuwan da dole sai an zo nan sannan za a yi, kamar aikin hajji, aikin umara, duk nan ake zuwa a ce za a yi wannan aikin. Haka nan kuma ɓangaren tattalin arziki, kasancewar Makka ita ce kamar cibiyar ƙasashen garuruwan Larabawa ta fuskar tattalin arziki, kasuwanci, kusan wani kai kawo na kasuwanci a nan ake. Sannan ma kuma wannan kasuwancin kuma har yana mafita ma ya mafita zuwa ga dauloli waɗanda suke kewaye da garin Makka. Abinda kuma ya kuma ƙara ƙarfafa matsayin Makka ta ɓangaren tattalin arziki shine kasancewar ta kusan za a iya cewa kamar wata gari ne wanda za a iya cewa kusan kamar irin yake kamar tsakanin daulolin nan guda biyu na wancan lokacin waɗanda suke mallakar duniya, daular Romawa da kuma daular Farisa. Sakamakon rigingimu da ake tsakanin daular Roma da daular Farisa da yaƙe-yaƙe, to sai zamanto akwai hanya kai tsaye wanda mutumin Iraki idan ya fito zai iya tafiya Sham, ko kuma mutumin Sham idan ya fito zai tafi Iraki ba tare da sai ya keta ta Makka ba, ba tare da sai ya keta ta tsakiyar tsibirin Larabawa ba. To amma saboda waɗannan faɗace-faɗacen da kuma waɗannan rigingimun, sai zamanto wannan hanyar kusan ta mutu, ta mutu ma ba a amfani da ita. To hakan sai ta sa kuma sai kamar irin hanyoyin da ake zagayawa a keta ta tsakiyar tsibirin Larabawa, sai zamanto waɗannan kamar an raya su kenan. To raya waɗannan hanyoyin shine kusan ya raya garin Makka ta fuskar tattalin arziki. Wannan duk waɗannan dalilan su ne kusan suka zamanto suka sa Makka ta zamanto ita ce headquarter ta siyasa da kuma addini da kuma tattalin arziki. Kuma yadda yake sananne a tarihi a kuma al'amuran kawo gyara da canji shine duk wani canji idan ana so ya zamanto yana da tasiri, to ana ƙoƙari ne a ga cewa an fara samar da shi a headquarter ko a cibiya. A wannan lokacin da canji yake, a canjin nan zai zamanto yana da tasiri, domin headquarter ko kuma cibiyar kowane yanki kusan zaka ga cewa sauran garuruwa duk suna tasirantuwa da abin da yake faruwa a cikin wannan yankin ne. Idan abin mai kyau ne, to kuma zaka ga cewa mutanen kewaye sun tasirantu da wannan abu. In kuma abin mara kyau ne, to zaka ga cewa mutanen kewaye sun tasirantu da waɗannan abu. Shi yasa ƙaramin misali shine abin da ya gabata na Amr ibn Luhai, canjin da ya kawo ƙasashen Larabawa, canjin da ya kawo kabilan Larabawa shine na kawo musu bautar gumaka da kuma musanya addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan muka duba za mu ga cewa Amr ibn Luhai, kamar yadda ya gabata, daga garin Makka ya fara wannan sauyin, kuma daga garin Makka ne wannan sauyin ya kuma yaɗu, ya zama to ya karɓu a wuraren ƙasashen, a wuraren garuruwan Laraba. Dan haka kaga duk wani canji ko wani aikin gyara idan mutum zai fara, to idan har yana so sakamako ya samu sakamako da wuri, sannan kuma tasirin abin ya ƙarfi, to yana farawa ne daga cibiya, yana fara ne daga headquarter. Haka nan kuma watakila kuma zai fi shan wahala a wani wurin tunda nan ne cibiya, amma kuma duk sanda ya mallaki cibiyar, to zai zama to kuma ya mallaki dukkanin, ya tasirinsa zai kai ga dukkanin inda ya kamata ya kai. Saɓanin mutum ya ce zai aiki ko kuma zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya kawo wani canji, amma kuma ta gefe-gefe. Watakila mutum ya zo ya ce zai fara ƙoƙarin yin wata da'awa ko kuma wani shirin gyara, amma kuma daga ƙauyuka zai fara ko kuma daga wasu garuruwa waɗanda watakila suna gefe-gefe ne. To kaga watakila irin wannan za a iya samu, zai iya sauri, zai iya samun sakamako mai wuri da wuri, saboda ba zai fuskanci turjiya a wurin ba, tunda wurin ba wani abin da zai daƙile shi ko kuma ya hana shi. Amma kuma a kuma gefe kuma tasirin kuma bai zai ƙarfi ba, zai rauni. Amma kuma aiki a cibiyoyi da kuma headquarter, to kaga wannan shi ke kawo sakamako mai girma, kuma sannan wannan sakamakon shine kuma zai zaka ga cewa ya canza tarihi gaba da shi. Yasa ko a siyasar yau idan mutum zai juyin mulki, zaka ga galibi ƙoƙari ake ga cewa an kama headquarter. Idan ba kama headquarter ba, to kaga wannan juyin mulkin baya nasara. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala duk sanda zai turo annabawa, to yana turo su ne a cikin manyan birane waɗanda su ne kamar cibiyoyi a inda suke, kamar yadda Allah yake cewa Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. Yake cewa Ubangijinka bai kasance yana halakar da alƙaryu ba har sai ya aiko a cikin manyan biranen su manzo, wanda wannan manzon zai kasance zai karanta musu waɗannan ayoyin nasa. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala yake aiko annaba da manzanni a cikin manyan birane, saboda tasiri a cikin manyan biranen ya fi girma sama da a ce irin a gefen birane ne ko kuma a ƙauyuka. Shi yasa hakan ƙasa ake kiran Makka da Ummul Qura, wato kamar irin uwar birane kenan, tunda ita ce headquarter ta ƙasashen Larabawa. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa lalacewar farko, Laraba sun karkace ne daga kan addinin gaskiya lokacin da Makka ta karkace. Na haka kuma kaga gyara zai kasance ne lokacin da Makka ta dawo zuwa ga kan turba. Shi yasa idan muka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin sa, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta kusan sira za ka yi taƙaice ta da cewa kusan kamar kai kawo ne, fafatawa ce tsakanin Qurayshawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wanda zai mallaki garin Makka, zai mamaye garin Makka. Kuma sanda kafin hijira ya ta wannan ƙoƙarin, ya ga cewa manyan su sun gagara, sun isa musulunta, tunda manyan su ne shugabanni, kuma idan shugabannin suka musulunta, talakawan da yawan su za su bi su. Bayan ya ga babu rai, ya cire rai a tare da su, to sai ya tattara ya tafi cibiya ta biyu a cikin tsibirin Larabawa, wato garin Ta'ifa. Can kuma da kuma ya je, to nan ma kuma da ya ga bai samu sakamako ba, kuma sai bar wannan gari. Saboda ita Ta'if, kamar yadda yake sanin ita ce kamar cibiya ta biyu kuma a tsibirin Laraba daga Makka sai ita. Ta yadda za ka ƙara gane haka shine inda su kansu Qurayshawa suke faɗin cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suke cewa wannan alqur'ani ina ma a ce an saukar da shi akan wani mutumi daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu. Waɗannan alƙaryu guda biyu su ne alƙaryar Makka da kuma alƙaryar Ta'ifa. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya cire rai da Makka, hakan ta sa sai bar garin Makka ya hijira zuwa garin Madina. Kuma da yayi da Al-Ansar suka musulunta, to sai zaman to kuma cewa niyya ta yaƙin sa kusan da Makka ne. Galibi mafi aksarin yaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga cewa da garin Makka ne. Kuma sannan lokacin da daular Makka ta yadda da sabuwar daular Madina a yarjejeniyar da aka yi a sulhul Hudaybiya, to Allah sai ya kira wannan abin da fathun mubin, inna fatahna laka fathan mubina. Allah sai ya kira wannan nasara da cewa wani buɗi ne mabayyani gagarumi, saboda kasancewar yanzu daular Makka ta yadda da halaccin sabuwar daular Madina. To kaga wannan zai sake nan sauran kabilu, sauran garuruwa ƙananu waɗanda suke tsoron garin Makka, kaga wannan zai sa za su iya ta'amuli da wannan daula ba tare da suna fuskantar komai ko kuma suna kuma tsoron komai. Hakan sai ta sa waɗanda suka musulunta a tsakanin sulhul Hudaybiya da kuma Fathu Makka kusan sun zarce waɗanda suka musulunta tun daga da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga farkon da'awarsa har zuwa wannan lokacin. Haka nan kuma lokacin da aka kuma buɗe garin Makka, mutane suka shiga cikin addinin Allah, da suka dinga shiga cikin addinin Allah, har Allah yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yaushe mutane suka dinga shiga fi dinillahi afwaja ɗin nan? Yaushe suka dinga shiga addinin Allah suna masu ƙungiya ƙungiya, zuga zuga? Shine lokacin da nasara Allah ta zo. Yaushe nasara Allah ta zo? Shine lokacin Fathu Makka. Dan haka wannan kadai zai nuna maka muhimmancin headquarter da kuma muhimmancin cibiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan za a haife shi domin ya tashi a nan, sannan kuma ya kuma fara da'awarsa. Haka nan ma kuma idan ma muka bibi wasu misalan ma bayan waɗannan, za mu ga cewa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi ya bar manyan dauloli ne guda biyu, daular Romawa da kuma daular Farisawa. Za mu ga cewa Daular Farisa ba ta yi wani tsawon zango ba. Lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu kusan aka buɗe babbar headquarter ta garin Madain wanda yake ƙasar Iraki a yanzu, kuma ya zama to kuma an ruguza daular. Lokacin Sayyidina Uthman kuma aka kuma kashe shi shugabansa na ƙarshe, Kisra Yazdajird al-Thalith. Haka da ita ma kuma daular Romawa, amma kuma dukkanin su kuma za mu ga cewa daular Romawa ita ta yi tsawon rai, domin daular Roma sai da musulmai suka yi wajen karni kusan 8 suna fama da ita, tun zamanin Abubakar, ko ce tun zamanin Umar, Radiyallahu anhu musulmai suka fara fafata da ita. Wannan fafata ba ta zo ƙarshe ba tukunna sai a shekara ta 852, yayin da kuma ita kuma daular Farisa kuma shekara ta 20 da wani abu kuma ya zama to kuma an kawo ƙarshen ta gaba ɗaya. Menene yasa daular Farisa ta yi saurin karewa, ta yi saurin gamawa, daular Roma ba ta yi tsawon rai? Shine saboda daular Farisa musulmai a karon farko sun iya samu sun mamaye headquarter ta, suna cin headquarter ta da yaƙi, to kuma daga nan kuma sai zama to kuma daular Farisa ta tashi daga aiki. Ita kuma daular Romawa, kasancewar headquarter ta tana da nisa, shine can garin Constantinople wanda a yau ake kiran shi da Istanbul a ƙasar Turkiya. To wannan kaga sai ta sa sai ta yi dogon zango, za a yaƙi da ita, za a karya ta, za ta yi rauni, amma kuma duk da haka dai tana nan, ba kai ta ƙasa ba. Ba yaushe aka iya ci kai ta ƙasa? To shine sai lokacin da aka mamaye wannan, aka mamaye ita garin Constantinople. Kuma sannan aka kashe kuma mamaye garin Constantinople, kuma lokacin kuma wasu manyan birane sun fara bayyana na ƙasashen Turai. Hakan sai ta sa ga dai shi an gama ne da daular Rumawa, amma har yanzu akwai burbushinta ana gani. Kuma wannan daman ya abin da zai kara tabbatar da haka shine shawarar da ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Farisa ɗin, wanda daga baya ya musulunta, ana kiran shi da Hurmuzan. Hurmuzan ya musulunta lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, inda ya nemi sai ya ba Umar shawara kamar akan yadda zai iya ga cewa ya kawo ƙarshen daular Farisa. Hadisi ne wanda Bukhari ya fitar a ciki, ya fitar da shi, inda Umar yake tambaye sa akan yaƙin Farisa, sai shi Hurmuzan ɗin yake gaya mai, yake kwatanta mai ƙasar Farisa da cewa kamar wani tsuntsu ne, yana da ka, kuma sannan kuma yana da fuka-fuki guda biyu da kuma ƙafafuwa guda biyu. Ya ce idan aka karya ɗaya fiffiken, to kuma ƙafafuwan za su tashi, hakanan kuma ɗaya fiffiken shi ma zai tashi, hakanan ma kuma kan zai tashi. Idan kuma aka kuma karya ɗaya fiffiken, to kan zai tashi, hakanan ma kuma ƙafafuwan ma za su tashi. Ya ce amma kuma idan aka fasa kan, to kuma za ka ga cewa ƙafafuwan sun tafi, hakanan ma kuma fuka-fukan duk sun tafi. Sai yake cewa wannan kan shine Kisra. Ƙarshe dai a ƙarshen hadisin sai yake cewa don haka ka umarci mutane su je a mai zuga a nufi inda Kisra ɗin yake, wanda hakan yake, kuma hakan kuma ta faru, aka yi nasara, aka samu aka karya Kisra. Wannan shine kusan hikima ta farko ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan garin Makka, saboda Makka ita ce cibiya, kuma duk wani canji yana fara ne daga cibiya ko daga headquarter. Ya fi wahala, amma kuma ya fi kuma tasiri, kuma ya fi kuma tabbatuwa. Kuma shi daga an cin wannan cibiyar, to kuma za ka ga cewa dukkanin garuruwa na waɗanda suke kewaye da wannan cibiyar za su tasirantu. Amma kuma idan aka fara gyara ko aka fara ƙoƙarin kawo wani sauyi daga wurin da ba cibiya ba, to za ka ga cewa wannan canjin wataƙila za a iya ganin sakamako da wuri a waɗannan garuruwan da aka fara, amma kuma tasirin ba zai yawa ba. So duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilai, ko in ce wannan kusan shine ma babban dalili wanda ta sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan garin Makka. Bayan nan kuma akwai darussa waɗanda suke cikin littafin game da kissar Ashabul Fil, abubuwan da za mu amfani da su. Ya ce durusun wa'ibar bayan sharafin Ka'aba wa kaifa kana al-arabu yu'azzimunaha wa yuqaddisunaha li kawniha min baqaya din Ibrahim. Yace wannan kissa tana nuna mana kissar Abraha kenan, kissar Ashabul Fil tana nuna mana darajar Ka'aba da kuma yadda Laraba suka kasance suna girmama ta, suna kuma tsarkake ta, saboda kasancewarta ɗaya daga cikin ragowar addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Abinda ta ina za mu gane haka, to shine ta yadda Laraba suka bazama suna ta ƙoƙari su ga cewa sun kawo, sun zo wannan, sun kawo ƙarshen Abraha. Mun ga yadda mutanen kabilu daban-daban, kabilar Lakhm, kabilar Juzam, suka yi ta ƙoƙari su ga cewa sun tare shi, amma kuma abin ko bai ba. Duk wannan yana nuna mana girman Ka'aba a wurin Laraba, tare da cewa a lokacin ba sa kan addinin Annabi Ibrahim. To amma kuma akwai wani burbushi wanda suke kai, wanda shine wannan, wanda wannan Ka'abar ita ce kusan kamar ragowa ta wannan burbushin. Sannan kuma darasi na biyu kuma da zamu amfani da shi a cikin wannan kissa shine hasadun nasara wa hiqduhum ala Makka wa ala al-arab alladhina yu'azzimuna hadha al-bayt. Yace hasadar nasara da kuma Kullum da suke da shi akan Makka da kuma akan Larabawan da suke girmama wannan ɗaki. Ta ina za mu gane haka? Shine yadda Abrahata, dalilin da yasa ya ma gina coci. Menene yasa ya gina cocin? To shine ya ga cewa Laraba suna zuwa garin Makka, suna zuwa Ka'aba domin su ga cewa sun yi hajji. To hakan sai ta sa ya ji hasada, ya ji bakin ciki, ya ji haushin su waɗannan Laraba ɗin, sai ga cewa kawai ma bari ma ya gina wani abin da zai kawo musu da hankali su dawo su dinga yin hajji a nan Yaman ɗin. Ya zo ya gina wata coci mai girma sosai, ya kuma kashe mata kuɗi, ya kuma ƙayata ta, Alkullais. To da ya ga kuma ba a samu biyan buƙata ba, hakan sai ta samu ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya rusa Ka'aba. So wannan kissa tana nuna mana yadda Nasara, tunda shi Abraha ba Nasare ne, Kirista ne, za ta nuna mana yadda Nasara suke da kulli game da Ka'aba, sannan kuma suke kuma ƙoƙari kuma suka kuma cewa kuma inda za su samu dama to da za su yi ƙoƙari su ga cewa sun hana zuwa wannan ɗaki ko kuma sun marubuta wannan ɗaki. Kuma ma abin da ma zai ƙara tabbatar mana da haka shine za mu ga cewa a tarihi an samu sun yi ta ƙoƙari su ga cewa kuma sun ma cimma garin Makka ɗin. Ba iya Abrahata ba ne ba ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya gwada irin wannan abun ba. Kafin bayan Abrahata an samu lokacin ƙarni kusan na huɗu, ƙarni na shida kai, ƙarni na shida, shekara ta 575 da 76, ɗaya daga cikin sarakunan Salibiyin. Salibiyin wasu Turawa ne a lokacin suka taso daga ƙasashen Turai a ƙarni na kusan biyar, suka yi zuga suka zo ƙasashen musulmai, musamman ma yankin Sham, da zummar cewa sun zo ne domin kamar aiwatar da jihadi a addinin su kenan, da kuma yanta kabarin Annabi Isa waɗanda suke ganin cewa yana hannun kafirai, waɗanda su ne musulmai kenan, sannan kuma da kuma kare hanyoyin mahajjata daga abin da suke kira cewa shine cin zarafi. To wannan abin ya faru ne kusan shekara ta 490 da yan kai, wanda a lokacin suka zo suka mamaye sassa da dama daga cikin yankin Sham, kuma suka kuma kafa masarautu da dama a wannan lokacin. To sun ci gaba da kasancewa haka har lokacin bayyanar shugabanni Imaduddin Zanki ya zo ya shelanta jihadi a kansu, bayan shi kuma ɗansa ya dora, Nuruddin Zanki. Bayan Nuruddin Zanki kuma ya mutu, kuma Salahuddin Ayyubi ya zo ya tsaya daga inda Salahuddin ya tsaya, daga inda Nuruddin ya tsaya, wanda a sakamakon haka ne ya samu ya kwato garin Kudus da kuma wasu sassa na ƙasar Palestine. To kafin ya samu ya kwato garin Kudus ɗin, ɗaya daga cikin sarakunan su Kiristocin, ɗaya daga cikin sarakunan Tura ɗin, wanda ana kiran shi da Arnaud ko kuma Renaud de Chatillon yadda suke kiran shi da Faransanci, tun ɗan Faransa ne. A lokacin ya yi wani yunkuri na ya ga cewa ya kama hanya ya isa garin Makka, ya rubuza garin Makka, daga nan kuma ya karasa garin Madina, ya ga ya rusa masallacin manzon Allah, ya kuma tono gawarsa ya taho da ita. Hakan ta faru ne a shekara 577. Kafin nan ya sha tarewa mahajjata hanya, zai tare musu hanya, zai kakkashe su saboda bakin cikin hajjin da ake zuwa ana yi. Saboda bakin cikin hajjin da ake zuwa ana yi, haka zai fito tunda inda ya kama shi, inda masarautarsa take nan a nan yankin Jordan ne a yau. To yankin Jordan kuma kusan kan hanya ce ta zuwa hajji. To duk waɗanda za su taho hajji daga yankin Sham ko kuma daga Masar, to sukan yi ratsa ta wannan daidai inda yake. To ya saba yakan tare musu hanya ya kakkashe wanda zai kakkashe, ya kama wanda zai kama. Daga baya kuma sai ya yi aniyar, sai yunkurin ya ga cewa ya ma tafi ma garin Makka ɗin ma gaba ɗaya ma ya ruguza Ka'aba, ya kuma ƙarasa garin Madina, ya aiwatar da ta'addanci sai dai kuma ƙarshe kuma bai yi nasara ba, sakamakon gwamnan Salahuddin a wancan lokacin ya samu ya iya tare shi, sannan kuma ya iya maganinsa, ya sa bai aiwatar da abin da ya aiwatar ba. Duk wannan zai nuna maka cewa yadda Abraha ta ya kasance a baya, to wannan hasadar da wannan kiyayya, su ma waɗanda suka zo a bayansa, waɗanda su ma kiristocin ne, su ma sun dora daga inda shi ma ɗin ya tsaya na jin haushi da kuma hasada ga wannan ɗaki mai alfarma, da kuma ƙoƙarin cewa a ga cewa an rusa shi amma haramta hajji. Haka nan ma kuma ko a wannan zamanin ma, a lokacin mulkin mallaka, a lokacin sun ta ƙoƙari su ga cewa, duk da cewa sun a lokacin mulkin mallaka galibi sun canza siyasar su, ba sa ƙoƙarin su ga cewa sun taɓa wani abin da zai kamar irin zai tunzura musulmai kai tsaye. Yawanci sukan yi abubuwan da irin da ta dabara ne, ta hanyar da ba za a gano ba, sannan kuma galibi kuma suna kuma da hankali ne akan wasu abubuwa. To a wannan lokacin an samu waɗanda suka dinga kiraye kiraye kan cewa lallai wajibi ne a samu a maruguza wannan ɗakin. Daga cikinsu akwai wani ɗan ciranin addini, wani orientalist ɗan ƙasar Faransa ne, shi ma ana kiran shi da Kimon. Ya yi magana cewa da wata magana da ya doguwa akan hatsarin da yake ganin cewa musulmai suna da shi. Sannan a cikin kuma sai yake magana cewa in dai muna so mu magance wannan hatsarin, to kuma dole sai mun ruguza Ka'aba, sannan kuma dole kuma sai mun ɗauke kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma gawarsa Mun ɗauke ta, mun mai da ita gidan tarihi na Louvre. Wani gidan tarihi ne, wani shahararren gidan tarihi ne wanda yake nan garin Paris. To duk wannan zai nuna maka yadda nasaran da suke da wannan hikidin haka da kuma wannan hasadar ga ɗakin Allah mai alfarma. Haka nan ne kuma nasaran yau su ma haihu su ma suna da wannan hikidin. A ƙasashen da ake yaƙar musulmi sosai a fili a ƙarara, za ka ga cewa akan haramta musu ma zuwa aikin hajjin gaba ɗaya, yayin da wasu ƙasashen kuma akan takaita zuwa aikin hajji, sai ka ga wani lokaci sai a saka wasu ka'idoji a ce sai mutum ya kai shekaru kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Duk wannan yana ƙara tabbatar mana da wannan abin da wannan darasin abin da ya makunsa na cewa har tashin alkiyama waɗannan mutanen ba za su daina gaba da kiyayya da kuma hasada ga wannan ɗaki mai alfarma ba. Haka nan kuma ya kuma zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin al'amuran da za su wakana ƙarshen zamani shine akwai wani mutumi wanda zai zo daga Habasha, ana kiran shi da Dhussuwaikataini. Dhussuwaikataini mutum ne zai zo daga garin Habasha kuma zai zo zai ruguza garin Ka'aba, kuma shi ma din da Kiristan ne. To kaga dai shi ma dai wannan dai yana ƙara tabbatar mana da cewa dai wannan hasada ta sai tana nan, yadda ta fara daga kan Abraha to ba za ta ƙare ba har sai an kai munzalin ƙarshen zamani, wanda a lokacin ne za su zo za su rusa garin Ka'aba, kamar yadda hadisi ya zo na abubuwan da za su wakana a ƙarshen zamani. Wannan shine darasin da za mu amfani da shi. Sannan kuma darasi na uku kuma shine ya ce anna difa'a anil muqaddasat wa tadhiya fi sabiliha amrun ghariziyyun fi fitrati al-insan. Anna difa'a anil muqaddasati, cewa lalle kare ababen da suke da daraja da tsarki da kuma sadaukarwa saboda tafarkin su, amrun ghariziyyun fi fitrati al-insan, abu ne wanda yake na ɗabi'a, yake cikin fitrar ɗan adam. Wannan yana nuna mana, yana ƙara bayyana mana cewa kowane mutum ba ka raba shi, asalin fitrar ɗan adam shine kasance yana da wani abin da yake girmamawa, yana da wani abin da yake darashtawa, wanda ya yadda zai iya sadaukar da kai saboda wannan abin, sawan abin nan na ƙarya ne ko na gaskiya ne. Wannan ita ce asalin fitrar ɗan adam. Da haka ko ba musulmi ba, to kuma za ka same shi a addinin da yake kai akwai wani abin da yake girmamawa, yake sadaukarwa, kila ma zai ma iya sadaukar da, zai ma iya kashe kansa ma saboda wannan abin. Kamar yadda za mu zo mu gani a nan sira, za mu ga akwai mushrikai da yawa da aka kashe su ba don komai ba saboda ƙoƙari suke na su ga cewa sun kare waɗannan gumakan nasu. Kamar yadda su ma a cikin musulmi akwai waɗanda aka kashe da yawa saboda ƙoƙarin su na su ga cewa sun kare martabar addinin Allah, sun kare shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yaɗa da'awa. Wannan kusan sanannen abu ne a cikin fitara. Dan haka shi yasa a fitarar ɗan adam baka iya raba shi da addini. Da yadda aka kai aka kawo, to dole sai ka gan shi da addini. In banda a ƙarshen zamanin nan, ko in ce a wannan zamanin da ya zama to an samu waɗanda suke ikirarin cewa ba su da addini. Amma asali ɗan adam duk inda yake a tarihinsa to baka raba shi da addini. Akwai ɗaya daga cikin malamai masana tarihi, ina ga sunan shi Herodot, ɗaya daga cikin masana tarihin zamanin Romawa, yana maganin cewa zaka iya zuwa gari, zaka iya zuwa birni, ka samu wannan birnin babu gidaje, ko kuma wataƙila babu kasuwanni, ko kuma ka je kuma ka tarar kamar irin babu ko wani da abin da ya more rayuwa. Amma kuma zaka taɓa zuwa kuma birni ba kuma ka je kuma ka tarar babu wurin bauta, saboda ita shi addini kusan fitira ce a cikin ɗan adam. A ƙarshen zamanin nan ne, a zamanin da muke ciki, ya zama to an samu kamar irin juyewar fitira, ya zama to an samu mutanen da suke ganin cewa ba su da muƙaddas, ba su da wani abin da suke girmama, komai nasu a shirye suke na suka cewa sun janye a kai, kuma sannan ko ba za su iya tsaya su kuma kare wannan abu ba, ko da ba za su sadaukar da rayukansu. Wannan shine kusan abin da falsafar almaniya take karantar da mutane, ko kuma ce take tafiyar da mutanen ta kai, wato falsafar secularism. Secularism kusan ta gini ne akan cewa ba wani abin da yake da girma, ba wani abin da yake da daraja, ba wani abin da ya cancanci mutum wai ya sadaukar da ransa saboda wannan abu, musamman ma idan abu ne wanda yake da alaka da addini, wanda kaga wannan kamar yana kamar irin yana cin karo ne da mafitara, kuma ya saba da asalin halitta ta ɗan adam. Wannan shi ne. Sai kuma darasi na gaba yake cewa annal khawanata makhdhuluna, fa haula alladhina ta'awanu ma'a Abrahata wa amilu lahu uyunan qad asbahu mal'unina fi dunya wal akhirah, wa asbaha Abu Righal ramzan lil amalati wal khiyana, wa dhalla yurjamu qabruhu min qibali kullu man marra bihi. Yace lalle maha'inta babu, lalle maha'inta ko maciya amana tababbu ne, waɗanda suka, musamman ma waɗanda suka haɗa kai da Abraha, sannan kuma suka kuma zama to kuma kamar irin ƴan leƙen asirinsa ne, domin sun kasance sun waye gari suna masu Ana masu tsine musu a duniya da lahira. Kuma Abu Righal ya wayi gari yana kamar tambari ko wata alama ta ha'inci da cin amana, kuma sannan kuma bai gushe ba, kuma a koyaushe ana jefe kabarinsa daga dukkanin wanda ya wuce daga gare shi. A baya ƙasar Ashabul Fil mun ga waɗanda suka yi ƙoƙari suka cewa sun bashi haɗin kai, sun ba Abrahata haɗin kai ta hanyar bashi waɗanda za su nuna mai hanya da kuma waɗanda za su zama to kamar 'yan leƙen asirinsa ne. Amma kuma mun ga ƙarshen su yadda ya kasance, musamman ma shi Abu Righal. Abu Righal kafin a ƙarasa garin Makka tare wanda a lokacin yana cikin rundunar Abrahata ya mutu a hanya. To da ya mutu a hanya kuma sai zama to Laraba kuma duk wanda zai wuce ta kabarin nasa sai ya jefe shi, ma'ana sai zama to ya baƙin jini kenan, an tsane shi, a ya mutu ma ba a ƙyale shi ba, duk wanda zai wuce kuma sai ya jefe shi. Kuma gashi kuma duk sanda za a ambace shi to kuma sai kaga ana ambatar sa ne tare da tsinuwa da kuma Allah wadai da makamancin haka. Wannan shi ma darasi ne wanda za mu ƙara amfani da shi, cewa ma'aikata maciya amana a duk inda suke a tarihi, to kuma za ka ga cewa ba sa yin ƙarshe mai kyau, kuma sannan kuma za ka ga cewa mutane ne waɗanda ba su da daraja, ba su da kima, kuma tun a duniya suke fara girbar sakamakon abin da suka shuka, kuma idan suka kuma sannan kuma tarihi kuma ba zai tausaya masu ba. Akwai misalan maciya amana ko kuma mayaudara ko kuma waɗanda suka haɗa kai da makiya al'ummar su domin biyan wata buƙata, amma kuma ƙarshen su ya muni. Akwai misalan su da yawa a cikin tarihi. Ina ga kusan mafi kyan mafi ɗaya daga cikin wannan misalan akwai kissar Ibn al-Alqami. Ibn al-Alqami ya kasance ɗaya ne daga cikin, shine wazirin khalifan ƙarshe na daular Abbasiyya. Daular Abbasiyya ita ce kusan daula ta uku da ta zo a tarihin musulunci, ko kuma kace khilafa ta uku a tarihin musulunci. Bayan khulafa ar-rashidun sai daular Umawiyya, sai kuma daular Abbasiyya. To daular Abbasiyya din khalifanta na ƙarshe wanda shine al-Mustasim. Al-Mustasim. To a lokacin al-Mustasim din shi wannan Ibn al-Alqami din a lokacin shi shine wazirinsa, shine kamar kace a yanzu shine kamar lamba biyu a khilafar gaba ɗaya. Kuma ya kasance ɗan Shi'a ne, Shi'a ne Ithna Ashariya. Kuma an san cewa su Shi'a ba su yarda da khalifancin wani ba in ba daga Ahlul Bait ba. To amma sun yarda cewa mutum zai iya shiga cikin gwamnati domin ya ga cewa ya kawo sassauci ga mutanensu da kuma wasu dalilai nasu. To shi Ibn al-Alqami din kullum burin sa ya ga cewa ya ɗare kan kujerar khalifanci, tare da cewa shi ne ma kusan ma yake ma juya komai, domin khalifar daular Abbasiyya a wancan lokacin shi al-Mustasim din ma bai ma damu da ma mulkin ba, kawai yana da gefen sa yana sharholiya sai yana abubuwansa, komai Ibn al-Alqami din shi yake yi, kuma kusan bai rasa komai ba. Amma kuma duk da haka kuma yana kwaɗayi ya ga cewa shi ne akan wannan kujerar khilafa din. Hakan ta sa a lokacin ya aikawa da sarkin Tatar na wancan lokacin wanda shine Holako. Holako sarkin Tatar. Tatar wata kabila ce da aka yi ta a kusan wajen ƙarni na shida na bakwai a wancan lokacin, inda suka fito daga yankin China suka zo suka dinga cinye ƙasashe, har ma su ma kusan masu cinye ƙasashen musulmai. Dan a lokacin ma har ma wasu ma sun ma fara waƙe ma cewa ma da alama musulunci ma zo ƙarshe, saboda yadda suka dinga cin garuruwan musulmai. In banda Allah ya sa a bakin Gaza an yaƙi, aka fafata yaƙi mai zafi tsakaninsa da musulmin da suke Masar, to da yanzu wataƙila wani zancen ake da yanzu wani tarihin ne daban. To shi Ibn al-Alqami din kusan shi ya fara gayyato su zuwa ga wannan yankin, inda ya dinga rubuta shi Hulaku din yana kwadaitar da shi cewa ya zo nan ƙasar Iraki, ya zo Baghdad, akwai dukiya, akwai kuɗaɗe, akwai abubuwan da alheri wanda kowane sarki yake buƙata. To shi kuma Hulaku sai ga cewa to dama ta samu. To amma kuma akwai matsala saboda daular Iraki a wancan lokacin akwai sojoji kusan wajen 100,000. To kasancewar shi Ibn al-Alqami kusan shi ne ke da komai a hannunsa, hakan ta sa ya dinga korar sojojin, ya dinga korar su, yana cire musu albashi, yana yanke musu albashi, har aka wayi gari daular khilafa garin Baghdad gaba ɗaya duka duka sojoji guda 10 ne. Kuma sojoji guda 10 nan ma ba wani albashin kirki, har ta kai ma ga wasu sojojin ma sun ma dinga sayar da makamansu domin su samu abin da za su ci. A wannan yanayin ne sai ya ƙara rubuta wa Hulaku cewa ya shirya mai hanya zai iya tahowa. Hulaku ya taho da shi da rundunarsa, inda suka zo suka yi wa garin Baghdad ƙawanya. Ƙarshe suka shiga wannan garin, suka dinga kisa ba ji ba gani. Malaman tarihi suna faɗin cewa sai da suke wajen kwana 30 babu abin da suke sai kisa, har ta kai ta kawo ma kogin Furat da kuma kogin Dijila ya zama ta wani ɓangaren sa ya ma zama to ja, saboda tsabar gawakin da tsabar jinin da ya zuba a cikin wannan kogin. Wani gefen kuma ya zama to kuma baki saboda da tsabar littafan da suka dinga ɗebowa suna zubawa a cikin wannan kogin. Kusan dalilin ɓacewar ma wasu littafai kenan, wanda har yau malamai masana suna takaicin abin da ya faru ɗin nan, saboda ƙone wannan labirarin, wannan Darul Hikima da aka yi, wanda ita ce wannan babban labirarin, ya sa a rasa wasu littafai wanda wataƙila da ci gaban da ake da shi a yanzu Da ya ma wuce yadda ake da shi. A ƙarshe dai bayan an ta wannan kisan, shi kansa khalifa din ma Hulaku ya sa duk aka kamo su, duk aka kashe shi da shi da danginsa da kuma zuriyarsa. Ana magana cewa an kashe wajen mutum miliyan 2 a wannan kwana 30 ɗin, wajen miliyan 2 suka kashe, kisa kawai ake. To daga bashi Ibn al-Alqami din menene makomarsa daga ƙarshe? Daman can shi ya fatan cewa ne idan Hulaku ya wannan abin da ya din, to kuma zai naɗa shi ne ya ce to shi kenan ya zama shine shugaba, ko ba komai ya zama to shine wakilinsa. To sai Hulaku kuma sai ya banzatar da shi, ya share shi, ya waye gari ma dan abin da yake da shi ma dan an kakkarbe, ya zama to ma ya ma dawo ma yana ma yawo akan jaki, ya dawo yana yawo akan jaki. Wanda yake yawo akan jaki a wancan lokacin kamar a yanzu ne mutum a zo a ce mutum irin yana yawo akan keke. Kamar yanzu ne misali mu zo mu ce wani mataimakin shugaban kasa a zo a ce kawai tsakanin kwana 30 ya dawo yana yawo akan keke, ba shi da komai. To haka ne to shi ma Ibn al-Alqami shi ma din ya dawo, domin ya ga musu aikin ƙarshe suka manzantar da shi, suka jefar da shi, ba su yi mai wata kima, sai zama to kowa ma daga cikin su ma iya zuwa gidansa ya zo ya cici mai mutunci, ya mai abin da ya ga dama ya tafi. Haka dai a ƙarshe dai bakin ciki da kuma takaici shine ma ya mai sanadiyar kashe shi. Ƙarshe ya zo ya rasa duk abin da yake da shi, da shi ne lamba biyu, sai abin da ya ga dama ake a ƙasar. Ya waye gari ba shi da komai, kuma gashi kuma kullum babu abin da duk sanda za a ambace shi sai dai a dinga ambatansa tare da tsinuwa da kuma la'anta, kuma bai daraja ba, bai kima ba, domin duk wani wanda zai haɗa kai da makiyan al'ummarsa ya je ya ci amanar al'ummarsa tare da wasu mutane daban, to kuma za ka ga cewa yana yin babu ne. Shi bai samu yarda al'ummarsa ba domin ya ci amanarta, sannan ma kuma makiyan nasa kuma, sannan kuma waɗanda kuma ya haɗa kai ɗin da su ko kuma ya ba su abin da suke buƙata ɗin, ba zai daraja a idansu ba, domin gani za su yi to kuma tun da dai har ya yarda ya ci amanar al'ummarsa, to kuma ba kuma wanda ma bai zai iya cin amanarsa ba. To shi yasa zai zama to ba abin yarda ba kuma ba kuma abin amincewa ba. A wannan zamanin, ƙarshe ƙarshen wannan zamanin, akwai abubuwa, akwai misalai da dama, amma na ƙarshen su ko in ce na ƙarshe ƙarshen su wanda za mu ambata shi na kisar mutanen tsofaffin jami'an gwamnatin Afghanistan. Tsofaffin jami'an gwamnatin Afghanistan kusan tare suka zo da sojojin Amerika a yaƙin 2000, shekara ta 2001. A lokacin tare suka zo suka shaye musu hanya, suka shigo, aka yaƙi, aka yaƙi, aka kakkashe waɗanda za a kakkashe. Ƙarshe aka naɗa su su ne shugabannin waɗannan ƙasashen. To sai gashi kuma ƙarshe su Turawan sun zo sun janye, sun gudu, suka bar su. Ƙarshe kuma su ɗin kuma haka ne da ƙyar da ƙyar suka iya samun mafaka. Sai gashi an waye gari ministan kuɗi na ƙasar Afghanistan, wanda a wancan lokacin kusan yana juya akwai budget ɗin wajen dala biliyan 6 a hannunsa, sai gashi an waye gari yanzu ya zama ɗan tasi a nan Amerika, ba kusan sai ya mafita yake samu, da ƙyar da ƙyar yake samu. Ministan harkokin, ministan sadarwa na Afghanistan, sai gashi shi yanzu ya koma kamar mai delivery, sai ya delivery yana kan babur ɗinsa, ya delivery ya je ya dawo, sannan za a ba shi wani abu. Haka nan kuma shi kuma shugaban sojojinsu, shi ma kuma sai gashi nan kuma ya zama ɗan gudun hijira a sansanin gudun hijira. Duk wannan misalai ne da dama waɗanda suke nuna mana cewa duk wani maci amana, duk wani wanda zai haɗa kai da makiya al'ummarsa ya domin a ga cewa a cutar da ita, to babu inda yake zuwa. Tarihi kusan cike yake da misalai da muka ce za mu dinga kawo su har gari ya waye ba za mu kare ba, domin misalan da dama suna nan da dama. Kuma wannan a duniya kenan, kafin ya ji lahira kuma ya girbi abin da zai shuka. Sai darasi na biyar shine haqiqatul ma'araka bayna Allah wa a'da'ihi, famahma kanat quwwatu al-adu wa hushudihi fa inna lan tastati' an taquma lahzatan wahida amama quwwati Allah wa jabarutihi. Yace hakikanin yaki da ke tsakanin Allah da kuma makiyansa, kuma duk yadda ƙarfin abokan makiya, abokan gaba ko makiya da kuma dandazan su ya kai, to kuma ba za su taɓa tsayawa a gaban Allah ba, ko da ƙwayar, ko da na ɗan wani lokaci ne, a gaban ƙarfin Allah da kuma a gaban buwayarsa duk ƙarfinsu. Wannan za mu ƙara gane haka. Yadda za mu gane haka shine nan Ashabul Fil, yadda Abraha ya je shiryo wata runduna, rundunar da dukkanin Larabawa sun kasa tare ta, sun ta ƙoƙari su tare ta, amma sun kasa tare ta. Runduna ce wacce ya shirya ta sosai, kuma sannan kuma ya kuma haɗa, ya saka giwaye a cikin ta, ya mata shirin da zaka iya cewa kusa a wancan lokacin shine kamar makwara. Amma kuma kaga ƙarshe kuma da ya zo, tunda yaƙi yake da Allah, kafin ka ce mai ko sai gashi ɗan wani lokaci kaɗan an nemi wannan rundunar an rasa, Allah ya yi maganin su. Dan haka wannan zai nuna mana cewa yadda ɗan adam ya kai ga ƙarfi, yadda ya kai ga nuna ɗagawa da isa, to kuma shi ɗin ba kuma kowa ba ne ba a gaban iko da kuma ƙarfi da kuma ƙudura ta Ubangiji. Idan ka ga yana abin da ya ga dama, to kuma Allah ne ya ga dama ya ƙyale shi. Amma kuma duk sanda ya tashi kama shi, to fa za ka ga cewa za ka gan shi ya zama to wani abin tausayi, kamar ba shi ne wanda yake ta hura hanci yake faɗin cewa mana ashaddu minna quwwa, wane ne ya kai mu ƙarfi ba.
Za mu ga akwai misalai da dama ire-iren waɗannan mutanen da suka cika baki suka nuna cewa babu wanda ya kai su, su ba wanda ya ma isa ya ma ja da su, sai kuma ƙarshe kuma gashi kuma cikin kankanin lokaci Allah ya nuna musu ikon su, ya nuna musu cewa su ba su isa ba. Ina kusan na ƙarshe ƙarshen nan misalan da za mu ɗauka akwai irin waɗannan abubuwan da suke faruwa musamman ma a ƙasashen Turai, irin wani gobara, wani abu haka dai, wata musiba ko kuma wani dai abu dai wanda zaka ga cewa su Turawa din kafin lokacin zaka ga kullum suna nuni ga cewa su yanzu sun kai munzalin ma da ita kanta nature din, abin da suke faɗa nature yanzu kusan a hannunsa take. Yanzu su ne ruwan sama ma sai sun ga dama za su, suna da dama da za su iya sauke ruwan sama, za su iya controlling din komai. Hasali ma wasu su masu ma dinga ma cewa yanzu an wuce zamanin Ubangiji, yanzu dan adam yana iya mallakar komai, yana iya controlling din komai. Da can lokacin da mutum yake buƙatar dan adam, yake buƙatar Ubangiji, shine lokacin da yake jahili. To yanzu babu, yanzu su ba jahilci, sun san, sun gane kan abubuwa. Amma kuma duk da haka kuma sai ka ga kuma cewa wani ƙaramin abu zai zo ya faru, wata gobara ce, wata girgizar ƙasa ce, wata cuta ce karama, amma kuma sai ka ga kuma duk wannan abin da ake tunƙaho da shi ya ruguje, sai ka ga kowa kowa yana ta kansa, sai ka ga duk an gigice an rasa yadda za a yi. So duk wannan zai nuna maka cewa duk yadda ɗan adam yake to bai kai kwatankwacin, ba zai taɓa kaiwa ƙarfin Allah ba. Idan ka ga yana abin da ya ga dama, to kuma Allah ne ya ƙyale shi, ba wannan ba, amma ba wai gagara Allah ne ba. Sai darasi na shida shine qissatul fil dalilun min dalaili nubuwati nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace kissar ashabul fil dalili ne daga cikin dalailun nubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kace wasu dalilai waɗanda suke nuna annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za mu yi wannan magana kusan Almawardi yana da magana kwatankwacin wannan, inda yake faɗin cewa a sai kissar ashabul fil kusan kamar irin shimfiɗa ce ga aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma dalili ne daga cikin dalili, daga kuma cikin dalilin wanda kuma suke kuma ƙara tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wasu abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ya halakar da ashabul fil ne domin ba Ka'aba kariya, a kuma gefe guda kuma ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi kansa kariya din. Domin a lokacin inda a ce Abraha ta yayi nasara, to da kusan dukkanin mutanen garin Makka din zai kama su ne a matsayin fursunonin yaki. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai kasance an haife shi ne a matsayin kamar wani bawa kenan, kuma kaga zai zama to kenan ma kuma zai dai zama to ma ba zai kima ba, kuma ba zai daraja ba, kuma da wata sa kuma za ta zama to mai wahalar gaske sosai. Da kuma tun da sanda aka yi kissar ashabul fil, sanda aka yi abun ashabul fil din, kusan ma tsakanin ashabul fil kissar da kuma haihuwar manzo Allah bai fi kwana 50 ba, kamar yadda wasu suke faɗa. Dan haka kaga zaka iya cewa wannan halakar da Abraha da manzo Allah ya zai kasance ne kariya ga Ka'aba, sannan kuma kariya ga shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ba dan haka ba, to da kuma zai zama to kuma ya taso ne, zai taso ne a ƙarƙashin kamar irin bauta kenan, da kuma kamar irin kasancewarsa wannan ne fursunan yaƙi ne, wanda wannan kuma kamar babbar matsala ce ga Larabawa. Wannan yana ɗaya daga cikin suka ga Larabawa, ya kasance kabila ko kuma wani an kama shi ya zama to fursunan yaƙi. Wannan ba karamar suka bace ba, an ya gwammace ma gwara a kashe shi. To kaga idan ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shiga irin wannan yanayi, to kuma kamar da sanda zai da'awa, to kuma za a iya aibata shi da wannan, kuma sannan ma zai ma sha wahala sosai, domin galibi wanda aka ci shi da nasara aka ya zama to an turmusa hancinsa a ƙasa, kuma aka kuma shiga gallaza mai da wannan, to zaka ga galibi yakan taso cikin raki da tsoro, sannan kuma yana kuma da mutuwar zuciya. To irin wannan kuma ba zai iya wani abun arziki ba, ko ce aka yi ya fito a ƙwace yanci, to kuma zaka ga cewa sai an ta fama da shi. Shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da Banu Isra'il. So da Banu Isra'il sun taso da lokacin ƙarƙashin mulkin Fir'auna, mulki na zalunci da danniya da kama karya, to hakan sai yasa sai suka taso cikin tsoro da firgici da kuma kamar irin mutuwar zuciya da kuma raki. Shi yasa duk da cewa gashi an fitar da su, Annabi Musa ya tseratar da su daga nan yankin Masar, amma ko da kuma ya kuma nemi cewa su shiga ƙasar Palestine, domin Allah ya riga ya rubuta musu cewa wannan tasu ce. Wannan kuwa sai suka baki yadda, suka ma dinga gaddama, ƙarshe suka ma ce su ba za masu mayakin ba. Annabi Musa da shi da ubangijinsa su je su yi yaƙin, su suna nan zaune suna jira. Duk mai janyo haka to shine wanda yake da raki, wanda ya taso ƙarƙashin kamar irin kaskanci da mulakanci, to zaka same shi galibi yana da tsoro, sannan kuma yana kuma da raki da kuma mutuwar zuciya. To irin wannan kuma ba wani abin da zai iya. To shi yasa Banu Isra'ila a tarihi ba su iya shiga ƙasar Palestine ba, sai lokacin da tunda dama Allah ya ce ya haramta musu shiga wannan ƙasar tsawon shekara 40. To bayan shekara 40 ɗin nan sai zamanto gaba ɗaya waɗannan generation waɗanda suke rayuwar Masar duk sun kare gaba ɗaya.
Wasu ne sababbi suka zo suka mai gurbin su, waɗanda su ba su san rayuwar Masar ba, ba su ɗanɗana wannan kaskancin da wulaƙancin da wannan danniyar da zaluncin da aka ɗanɗana iyayensu ba. To kaga su ne a lokacin suka iya, su ne ya kasance a lokacin suka iya ƙarfin zuciya, suka Yusha ibn Nun ya jagorance su inda suka shiga Baitul Maqdis. Dan haka shi halakar da Abraha din yana ɗaya daga cikin dalilan, ko kuma ya ce dalailin nubuwa, waɗanda suke ƙara tabbatar da annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa Allah yana share mai hanya, Allah yana tsara mai yadda zai zo, ya ta yadda zai zo daga ya fara aikin, aikin zai mai, aikin kuma zai mai sauƙi. Sannan kuma daga cikin dalailin nubuwa na wannan haditha shine wannan abin da Allah subhanahu wataala ɗin nan yayi na halakar da ashabul fil, ya halakar da su ne ba dan wai Quraisha din ba, sai dan shi kansa alfarmar wannan ɗakin. Tunda su Quraishawa din kamar yadda yake sananne, su da wancan kafirai ne, maguzawa da gumaka suke bautawa, ba ma ahlul kitab ma ba ne wanda tana ce suna da dan wani dan haske a tare da su ba. To amma kuma sai Allah dan haka to kuma kaga za a iya cewa Allah ya halakar da su Abrahata ne domin tsarkake, domin kare wannan ɗaki, domin wannan ɗakin shine Allah ya tsara cewa annabin ƙarshe zai bayyana a wannan ɗakin, kuma sannan kuma nan ne fa zai zama to kuma tushen da'awarsa, da nan ne hasken zai fito zai mamaye duniya gaba ɗaya. So duk wannan duk yana ɗaya daga cikin dalailin nubuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ma yi wa Qurayshawa hujja da wannan kissa a cikin suratul Fil, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da labarin suratul Fil, ya ba da labarin kissarsa a cikin suratul Fil, tare da cewa ita kissar ashabul fil Qurayshawa duk sun san ta, ba wanda bai san ta ba, tunda galibi aka ba mutum labari ne idan ya kasance bai sani ba domin ya ɗauki izina. To wannan sun sani, a gaban su aka yi. To kaga menene sabo kenan? Sabon a nan to shine Allah ya ƙara tunatar da su cewa a wannan lokacin su fa tuna fa cewa fa a lokacin fa Abraha fa kusan ya gagare su, sun rasa yadda za su yi da shi. Allah ne kaɗai ya iya halakar da shi, ba dan Allah ba to da yanzu wani zancen ake da wannan. Haka shi wannan Allah da ya halakar da shi, to shine kuma yanzu ya aiko manzon Allah, kuma shine kuma yanzu kuma yake kuma nema da a kaɗaita shi da ibada, ya kasance daga wurinsa ne za a karɓi dukkanin wani tsari, sannan kuma ya kasance kuma daga wurinsa ne kuma za a dinga hangen, za a dinga kallon rayuwar duniya gaba ɗaya, sannan kuma a kuma koma gare shi. To duk wannan yana ɗaya daga cikin dalailin nubuwa. Sai kuma darasi na bakwai ya ce hifzullahi ta'ala li baitihi, falladhi hama baitahu fi tilka alhaditha huwa man yahfazuhu al-yawm, falan yastati'a ahadun bimakrihi wa kaydihi an yanala min amni hadha al-baiti wa ahlihi illa ahlakahu Allah wa ja'alahu ahadith. Yace wannan kissa tana nuna mana kiyayewar Allah ga ɗakinsa, domin wanda ya kiyaye ɗakinsa a wannan haditha shine kuma wanda kuma yake kiyaye shi a yau, kuma ba wanda ya isa da makircinsa ko kuma da kaidinsa ya ga cewa ya kusanci amincin wannan ɗaki da kuma ma'abotan wannan ɗakin, face sai Allah sai ya halakar da shi, ya komai da shi ya zama to labarai, ma'ana sai dai kawai a dinga labarinsa a ce ai an taɓa yin wani ya taɓa yin kaza. Wannan shine abin da za mu, wannan yana ɗaya daga cikin darasin da za mu amfana da shi a nan, cewa Allah ya kiyaye ɗakinsa, kuma sannan kuma Allah da ya kiyaye ɗakinsa a baya shine kuma yake kuma kiyaye ɗakinsa a yau, kuma duk wanda kuma ya ce zai taɓa shi to kuma lalle Allah zai halakar da shi, kuma zai zama kuma tatsuniya daga cikin tatsuniyoyi. A tarihi da muka bibiya za mu ga cewa bayan Abrahata an samu waɗanda suka kawo ɗakin Ka'aba hari, ko wance masallaci mai alfarma suka kawo mai hari, duk da cewa ba su rusa Ka'aba ba, amma dai sun yi wa Ka'aba da ya ta'addanci a lokacin, sun kuma yi barna. Kamar yadda yake a tarihi, shekara ta 317 akwai wasu mutane da ake kiransu da Alƙaramita. Alƙaramita ɓangare ne daga cikin ɓangaren Shi'a Ismailiya. Shi'a Ismailiya kuma a taƙaice bambancin su da Ithna Ashariya waɗanda muke da su a nan da kuma Najeriya da kuma Iran, su ne sun rabu ne da su akan waye limami na bakwai. Yayin da Ithna Ashariya suka ce limami na bakwai a cikin jerin 12n su shine Musa al-Kazim, to su kuma Ismailiya ba suna ganin cewa a'a, yayin sa ne Ismail ibn Ja'far shine wannan imamin, shi yasa ake kiransu da Ismailiya. Da waɗannan Shi'a Ismailiya din a ƙarni na uku na huɗu sun yi ƙarfi sosai a nan ƙasashen musulmai, kusan ma a ƙarni na uku da kuma ƙarni na huɗu zaka iya cewa kusan ma kamar ma zamanin su ne. Shine wasu suke kiran shi da alƙarnu shi'i, wato zamanin shi'anci, domin duk inda kai ƙasashen musulmai duk suna hannun Shi'a gaba ɗaya a wancan lokacin. Idan ka cire Andalus, ƙasar Spain da Portugal kenan, a wancan lokacin tana hannun musulmai. Idan ka cire Andalus da kuma ƴan wasu sassa a Afghanistan da kuma India, to nan ne kaɗai kawai baya hannunsa, amma kusan dukkanin yankunan Iraki ne, Sham ne, yankin Sham ne, yankin Afirka ta Arewa ne, Har Makka da Madina ma duk suna hannunsu gaba ɗaya. To sun yi ƙarfi sosai. To a wannan lokacin ƙarni na shekara ta 317, a lokacin wani mutumi da ake kiran shi da Abu Tahir al-Junnabi, al-Junabi ko kuma al-Janabi ko al-Junnabi, duk ana kiran shi haka. Shi wannan Abu Tahir al-Junnabi din a lokacin ya kafa daula a nan Al-Ahsa. Al-Ahsa yanzu haka yana nan a ƙasar Saudiya, yana gabashin ƙasar Saudiya, kusa inda fetur ɗin ƙasa da ke yanzu nan yankin ne. To shi wannan Abu Tahir din haka ya yi zuga, ya zo ya shiga garin Makka a lokacin ana tsaka da hajji, ya shiga yi wa mutane kisa ba ji ba gani. Wasu ma aka ma kashe, wasu ma aka ma jefa gawakin su ma cikin rijiyar Zamzam, aka balle ƙofar Ka'aba, yasa aka bantare Alhajarul Aswad, aka yage rigar Ka'aba din gaba ɗaya. Har ma a lokacin ma yana kisan ma yana mai wa kansa kirari, yana cewa Allah yana halitta ne kuma ina karar da su. To haka dai ƙarshe ya kwashi ya ɗauki Alhajarul Aswad din sai ne shekara 20 a hannunsu. Ma'ana sai da mutane suka shekara 20 suna zuwa hajji babu Alhajarul Aswad. Ana kiyasta cewa ya kashe kusan wajen mutane 30,000 a wannan lokaci a iya farfajiyar harami a wannan lokacin. Ƙarshe ya ɗauki wannan Hajarul Aswad ɗin ya je ya kai shi wani gini da ya gina a matsayin cewa nan ne yake so Ka'aba ta koma. Ya kira wannan ginin da Al-Qu'aiba. Har yanzu akwai ragowar ginin, har yanzu ko a Google ka shiga kai sace kasa Al-Qu'aiba zaka ga ginin yana nan a nan ƙasar Saudiya a yankin Al-Ahsa ɗin, ana zuwa yawan buɗe ido a wurin. To har yanzu wannan ginin yana nan. To da ya gina ne a matsayin cewa nan yake so Ka'aba ta koma, kuma ya saka Al-Hajarul Aswad ɗin a wannan yanki, a wannan wurin, domin ya kasance in ka ga za a hajji to ga Hajarul Aswad nan a jiki. Haka aka yi tsawon shekara 20. Daga baya kuma akwai saɓani a tarihi kan cewa me yasa daga baya suka dawo da shi. Wasu sun ce a ai sai da kusan aka biya maƙudan kuɗaɗe ne sannan suka yi suka dawo da shi. Wasu kuma sun faɗi kuma wasu ra'ayuka daban. To kaga za ka iya cewa to me yasa a wannan lokacin Abraha Allah ya kare ɗakin, yanzu kuma Allah kuma bai kuma kare ɗakin ba lokacin shi wannan Abu Tahir Jannabi din. Kaga shi ma kusan ya kawo hari ne kuma ɗaki, kuma a watan Dhulhijja ana saka da aikin hajji, ya zo ya kashe mutane 30,000, ya ma ɗauki Hajarul Aswad ɗin ma gaba ɗaya, ya yi shekara 20 a jikin Ka'aba babu Hajarul Aswad. Amsar da za a iya fita da ita na dalilin da yasa ko kuma hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala a lokacin Abraha ya kare, a lokacin kuma musulmai a kuma lokacin wannan lokacin kuma bai kare ba, bai aiko da Dairar Ababil da kamar yadda ya aiko Abraha, shine su a wancan lokacin, a lokacin Abraha ta kusan abin da ya rage na addinin Annabi Ibrahim din ba shi da yawa. So da dama kusan duk an tafi bautar gumaka. To idan har ya kasance Abraha ya ci nasara ya ruguza wannan ɗakin, to zai zama to kuma shi zai kuma zama to kuma kamar an gusar da tunanin Allah a cikin zuciya, a mazuciyar Laraba gaba ɗaya. Za su ma iya kafircewa Allah su ga cewa to ai ba ma amfani tun da bai ma iya kare ɗakin sa ba. Kaga kai da koda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo to sai ya sha wahala, domin aiki bi zai sai ya fara ƙoƙarin ya dawo ya ma nuna musu cewa akwai Allah, kuma Allah yana iya ba da kariya, sannan kuma sai kuma akwai shiga kuma cewa shi ne ma ya ma kamata a bauta mai, shi ne ya kamata ya zamanto daga wurinsa za a karɓi komai. Amma kuma halakar da shi din da ya halakar da Abarhata da ya to sai zamanto dan wannan abin da ya rage din na addinin Annabi Ibrahim, to kuma kaga sai ya tsira, sai zamanto an gane cewa Allah din yana da iko, sannan kuma yana da dama ya halakar da wanda ya ga dama. Wanda kuma kaga manzo Allah sallallahu idan ya zo to kuma zai dinga kafa musu hujja ne da wannan abun, zai zama to kuma kamar ya dora daga ragowar addinin Annabi Ibrahim din da ya rage. Sabanin da ce an rusa, to da yanzu to daidai yake daga ce kamar an rusa ragowar addinin Annabi Ibrahim, manzo Allah da ya zo sabon gini zai fara. Sabanin lokacin Karamita, lokacin Karamita shekara ta 317 musulunci ya riga ya tabbata a cikin zukatan mutane. Da haka zaka iya cewa a wancan lokacin musulmai suna da kamar irin wata garkuwa. Ka san ko jiki ne idan babu garkuwa to ba za ka ga kowace cuta za ta iya kashe shi. Shine kusan misalin kamar su Quraysha. Su Quraysha a lokacin babu wannan garkuwa, to ƙoƙari ake jikin ya tsira saboda magani zai zo nan gaba. To shi kuma jikin musulmi kuma a lokacin akwai garkuwa, tunda ana kan musulunci, ana kan addinin ƙarshe, kuma duk abin da ma zai faru da ma Makka ma ba wani musulmin da zai ce shi ya fasa musulunci dan an rusa Ka'aba, ko kuma misali dan wani abu ya faru akan Ka'aba, domin an riga an samu wannan garkuwar, kuma suna kuma kan musulunci, kuma sun san cewa kuma Allah ya riga ya dora musu alhakin karewa. Da haka kuma laifi ne to kuma su ne da laifi domin ba su tsaya sun kare wannan ɗakin nasa mai alfarma ba. Wannan kusan za a iya cewa kusan ita ce kamar hikima da ta sa a wancan lokacin Allah ya kare ɗaki mai alfarma, a wannan lokacin kuma a lokacin sai ya bar, sai kuma bai kare ɗin ba, ya bar wa su waɗannan Abu Tahir ɗin suka shiga suka yi abin da suka ga dama. Kuma a ƙarshe ɗin kuma za ka iya cewa kuma har yanzu kullum ana la'antar su, ana tsine musu, duk wanda zai kawo tarihin nasu Za ka ga tarihi ne wanda ba wanda na yake maraba da shi. Su kansu su ma shi a yau su ma suna barranta kansu da shi, suna nuna cewa su ma ba da yawunsu ba. Tun amma a wancan lokacin ma an samu yan Shi'a Ismailiya din waɗanda su ma suna ganin cewa ya wuce gona da iri, wannan abin da ya ba daidai ba ne ba, bai kamata ba. So wannan shine game da wannan. Akwai batun shi ma akhirul zaman, shi ma za a sake shi ma rusa Ka'aba din, wanda shi kuma a wannan lokacin ma kuma kusan ma ba ma musuluncin gaba ɗaya a wannan lokacin, domin kamar yadda hadisai suka zo cewa a ƙarshen zamani za a kai lokacin ma da ma Qur'ani ma ka buɗe ma ba ma Qur'ani ga littafin ma ko ba rubutun, Allah ya riga ya ɗauke shi, har ma ya kasance ma ɗaya daga cikin tsofaffi ma haka irin ma zai ce zai dinga ba da labari cewa sun kasance a da suna jin kalmar la ilaha illallah, amma kuma don haka to kuma su yanzu su suna da kanta, ma'ana ba ma addinin gaba ɗaya, kamar yadda hadisin ya zo cewa ba za ma a kai lokacin ma da ma ba a san me sallah ba, a san me zakka ba. To kusan a lokacin musuluncin ya bace kuma dab da ake da tashin alkiyama. To a wannan lokacin ne wannan abin zai faru na akhirin zaman, wanda shi wannan basarake zai zo daga nan ƙasar Habasha, wanda zai zo zai rusa ɗakin Ka'aba. Da wannan ne za mu ce mun zo ƙarshe, muka zo gaba sai mu ɗora akan kan batu na gaba na shayar da shi da aka yi a Banu Sa'ad. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.